Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ina nema wanda ya ga wannan bidiyo yayi liking, yayi partage. A yan hakan yana sa duk bidiyon da muka azo zaka riƙa saurin ganin shi insha Allah. Yau za ni magana akan abu biyu. Na farko, za ni magana akan ambasadikin Amerika da mutane ka kucece kucece an ce za a kawo sojojin Amerika a Niger. Magana ta biyu, za ni magana akan doka ta hita da bisashe daga ƙasashen waje. To alhamdulillah, na farko ina son 'yan Niger mu bar mantuwa. Na ga takarda na yawo ta mutane da yawa kuma sun yi goyon bayan cewa an ce za a kawo sojojin Amurka a Niger. To, wannan magana ce ta waɗanda ke son tabda zamna tsaye. Magana ce ta waɗanda ba zama lahiya a gaba gare su a Niger ba. Kuma magana ce ta waɗansu 'yan siyasa waɗanda su hakan ta gyara su. In ba mu manta ba, shekaran jiya an yi Assise Nationale. Cikin Assise Nationale akwai wannan maganar da aka yi ta cewa ba za a taɓa kawo sojojin Niger, sojojin wata ƙasa ba a Niger. Sojoji étranger ba za su taɓa zakkuwa a Niger ba idan ba ga yarda 'yan ƙasa ba. A cikin article 45, in ban manta ba, akwai wannan magana. Cikin article 45 an yi wannan magana na Assise Nationale da aka yi shekaran jiya. Aka ce ko da urgence ta zamu za a kawo sojojin wata ƙasa a Niger, sai an shaida ma 'yan ƙasa, kuma sai magana ta je CCR, ina nihin kaman wannan majalisa ta 'yan ta dokoki CCR, sai an kai wannan dokar a majalisa sun tattauna a kanta. To majalisa ko zamna ba ta yi ba, ba ta ma zamna ba, ta ma fara aiki ba. Mutane sun fara kuwa cewa za a kawo sojojin Amurka a Niger. Sannan wani 'yan ƙasa aka shaida ma? Kuma alhali 'yan ƙasa da suka yi wannan zaman, suka yi wannan, suka ɗauki wannan dokar ta cewa za a yi wannan abu. To jama'a, ya kamata mu bar mantuwa duka irin wannan abubuwan, mu bar wannan magana, ba gaskiyar magana ba ce, kuma magana ce ta masu son da zamna tsaye. Kenan kar ma mu ɗauki wannan abin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Takarda ga ta nan zana aza muku, wanda so ya karanta. Babu cikin takardar nan inda aka yi magana guda ta cewa za a kawo sojojin Amurka a Niger. Ba a yi wannan ba. Radda aka kawo wannan, radda aka wannan ambassador ta fara aiki, ambassador takwas suka fara aiki a ranar nan guda. Kenan bai kamata ambassador kin magana ambassador kin ga guda abin da mutane kan yi ko faɗa muke yi da Amurka, ko da mu akwai faɗa tsakaninmu, balle babu faɗa tsakaninmu da Amurka, akwai diplomasiya tsakaninmu. Harkar diplomasiya da harkar sojoji ba wannan ba guda ba ne. Diplomasiya daban, harkar ita ma kawo sojoji, muna iya mu diplomasiya da ƙasa, ba dole sai sojojinta a ƙasar mu ba. Wannan mu gano da wannan. Magana ta biyu da nake so in yi akan wannan dokar da gwamnati ta ɗauka, mutane suka yi ta kuwa akan ta, bata gyara su ba. Kar mu manta, wannan doka an aza manoma ita, babu wanda ya ji kuwan manoma na cewa sun hito sun ce ba su yarda ba, na cewa an hana musu ya tara abin da suka noma su sai suwa. Manoma da yawa, wake da yawa, akwai manoma da yawa abubuwan da suka noma tsakanin wake, ire-iren su wake, su yakuwa, su bi, akwai abubuwan da manoma ga noma wanda sai da su kai ba cin su kai ba, amma aka ce a Niger ba a hita da shi. Kuma wannan dokar ba ta yi suna, kuma kowa bai ce komai ba. Yanzu an ce ba a hita da bisashe, mun ji makiyaya da manoma suna hitowa suna kuwa da yan kasuwa ma Hausa bisashe suna nuna ina unhwanin kai noma ka sai abinci da tsada, ina unhwanin kana kiyo kuma ka sai bisa da tsada. An aza mana doka ta hana sallah a Niger. Sallah an hana mun, an aza doka ta hana sallah a Niger, kuma dokar nan ta yi aiki a Niger. Akwai malamai waɗanda suka yi sallah a Niger, aka kame su, aka ba su kashi, kuma aka ɗarme su, kuma dokar ta yi aiki kuma ta yi tasiri a Niger. Kenan sai mu ce yanzu in dai mu gane na yanzu na demokrasiya take, tunda yanzu ne kowa ka hito ya gai. Idan gwamnati ta aza dokar ta, in ba ta yi maka ba ka hito ka waɗi. Kenan yanzu ne aka demokrasiya a Niger. Da haka jama'a, ya kamata duk abin da za mu yi mu tsaya mu yi dogon tunani akan shi, yana da amfani. Wannan dokar ni dai a waje na ban ga laihinta ba, saboda idan gwamnati ya zai ɗaukar doka sai an tsaya an yi majority, shin wane suka hiyawa waɗanda cikin wannan dokar, su waɗanda za ta yi ma unhwani, wanda waje na hiyawa, shin 'yan kasuwa za ta cuta ma koko 'yan ƙasa za ta taimaka ma? Sannan gwamnati ta aza doka. Ba haka ake aza doka a kai a jahilce ba.